Amma ba'adu, 'yan uwa, ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine mafificin guzuri na haɗuwa da Allah. Bayan haka, huɗubar mu ta yau za ta yi magana game da matsalar almajiranci da yadda ya kamata a fuskanci wannan matsala da ta dabaibaice arewacin Najeriya, wadda ta dabaibaice musulmi, wanda ake sukan musulmi da ita. 'Yan uwana bayin Allah, sanin ku ne cewa sashen arewacin Najeriya yana fama da wasu matsaloli na tattalin arziki da sashen kudanci baya fama da su. Cikin waɗannan matsalolin akwai mutane da suka zama cimakwance da raggaye, da mutane da suka sa ransu ga abubuwan wasu, da matsalar almajiranci ita kanta. Har ya kai ga cewa satin da ya wuce gwamnatin tarayya ta yi magana tsayar da almajiranci, wanda wannan ya jawo maganganu tsakanin mutane a fannin sadarwa na sada zumunci a social media da sauransu. Wannan ya kamata mu fahimci asali menene almajiranci. A ƙasar Hausa ya yi magana almajiranci yana nufin ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ko duka. Ɗayansu shine malami ya zauna, almajirai su kewaye suna karatu, sawa'an wa'annan almajiran suna bara ko ba su bara. Duk wani mai neman karatu da Hausa a arewacin Najeriya, a ƙasar Hausa umuman, wanda ya wuce arewacin Najeriya ya haɗa da wani nau'i na Ghana, wani sashe na Niger, wani sashe na Togo, wani sashe har na Kamaru. In an ce almajiri ana nufin mai neman karatu. Don haka mutum ko wanda ba bara yake ba, za a ce Allah gafarta malam, ya ce almajiri. Wannan nau'i na ɗaya kenan. Nau'i na biyu, akwai bara da roƙon mutane abin hannunsu, ko da ko bai zo daga masu neman ilimi ba. Ba dukkan mai bara a hanya ba, mai bara a titi, a gidaje ya kasance ɗalibin ilimi ba ne ko mai neman ilimi ba ne. Abu na farko, wannan baya da matsala, abu ne na neman ilimi, abu ne na ƙwarai, abu ne wanda ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi magana akai, suka kwaɗaitar. Amma na biyu, na roƙon mutane, kowa ya san wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Wannan abu ba abu ba ne wanda yake ya kawo abin a faɗi, ko abu ne wanda ya kawo kallo. Me asalin wannan almajiranci? Wannan almajirancin da ake ana bara da sunan karatu baya da asali sai a ƙasar Hausa. Dalili kuwa shine idan muka diba magabata wayanda suka wuce suka yi karatu, wayanda ake ji da sunansu a ko'ina a duniya. In ka ce Imamu Malik, wannan bai takaitu inda ake biyan mazhaban Maliki ba ɗai. In ka ce Imamu Malik, duk malaman Ahlus Sunna, duk malaman musulunci za su jinjina ma. In ka ce Imamu Bukhari, in ka ce Imamu Shafi'i, in ka ce Imamu Ahmad, duk wa'annan mutane sun yi karatu, kuma sun yi karatu ga malamai, kuma duk a tsangaya suka yi karatu, ba islamiyya suka yi karatu ba, jami'a suka yi karatu ba. Duk irin karatu ne na ka bar gidanku ka je inda malami, ko kuma ka tsaya ka yi karatu inda malami, kana komawa gida, irin karatun da ake na soro, irin karatun da ake na tsangaya. Amma ba mu taɓa jin sun yi bara ba, ba mu taɓa jin sun yi roƙo ba. Ba a taɓa kawo ma a ce lokacin da Imam Malik ya je bara gidan wani lokacin yana almajiri ba. Lokacin da Imam Shafi ya bar Makka ya zo Madina inda Imam Malik wurin karatu, yana lokacin in ya fita yo bara ya dawo, ba ka taɓa jin haka ba. Imam Bukhari da ya je wajen Abdurrazzaq a San'a, Abdurrazzaq ya ce ban taɓa ganin mutum ya zo inda nake mai wara'u da gudun duniya kamar shi ba. Ya ce bai da abinci, in mun bashi baya karɓa, ba wai shi ya je bara ba, in ma an bashi sadaka baya karɓa. Sai da Imamu Ahmad da Imamu Bukhari suka ci ciyawa, sai da ɗayansu ya ba da takalmi ne ga mai waina, ta bashi waina ya ci ga takalmi ne. Haka karatun musulunci ya zo. Duk wanda ya ji labarin musulunci tun tasowa ta bai ji haka ba. Duk da waɗanda a Fulani da suka zo ƙasar Hausa irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, ba ka taɓa jin lokacin da, in karanta Infaqul Maisur, lokacin da suka je bara ba, lokacin da suka je su yi karatu ko suka aika almajiran su bara ba. Don haka abu ne wanda bai da asali a da. A ƙasar Hausa ya samu asali. Dalilin mu na ƙasar Hausa ya samu asali, yau akwai musulmai, akwai ƙasashen musulmai in ma dai ta yawa, waɗanda suke da yawa kamar irin Indonesia, kamar irin India, ba mu jin suna da almajirai da sunan almajirai masu karatu. In kaga mutum na roƙo yana bara, wannan kasala ne, amma ba da sunan an aiko shi daga wani gari ya yi karatu yake wannan baran ba. Ko kuma ƙasashen musulmi da suka shahara ta ci gaba na technology kamar irin Malaysia, ko ci gaba na ƙarfin soja da siyasa irin Turkey, ko ci gaba na suna na alama ta musulunci kamar ƙasashen Larabawa, dukkaninsu ba mu ji inda ɗaya yake zuwa a ce ga almajirai suna zuwa suna bara ba. Kuma duk waɗannan ƙasashen suna amfani da musulunci ta gefen ibada, wasu su musulunci ta gefen tattalin arziki kamar ƙasashen Larabawa, wasu su musulunci na gefen siyasa kamar wasu ƙasashen Larabawa da ƙasar Turkey da sauransu. Amma duk ba mu ji asalin bara ba. Haka baran nan asali ne, abu ne da ya taso a nan ƙasa Hausa, wanda aka san shi a ƙasa Hausa. Wannan almajiranci, in mun haɗe guda biyu, karatun tsangaya da bara, abu ne wanda a da ya yi amfani.
A da ya yi amfani, ya yi taimako. Kafin zuwan Bature, Turawan mulkin mallaka su zo, sun samu arewacin Najeriya suna rubutu da karatu. Me ya taimaka musu rubutu da karatu? Wannan karatun na tsangaya, duk da abin da a ciki na bara. Don shi lokacin kuɗin Najeriya za ga an rubuta Ajami, naira 1000, naira 500. Watan Najeriya a matsayin ƙasa ta san cewa akwai wasu mutane da irin wannan kawai suke fahimta. Don shi yau in wani ya zo ya ce literacy a North West 13%, kashi 13 cikin 100 su ne illiterate a ƙasa a arewa maso yamma, sai mu ce ƙarya kake yi. Idan kana yin literacy shine karatun boko, karatun Turanci, to haka zaka ce China jahilai ne, ba su da literacy, domin ba su karatun Turanci. Zaka ce ƙasashen Larabawa jahilai ne, ba su da literacy. Zaka ce Germany ita ma duk illiterate ne, ba su iya rubutu da karatu. Zaka ce France duk ba su iya rubutu da karatu, amma duk suna yi, amma a nasu yare. Haka mu ma ko da baturen mulkin mallaka ya zo ya same mu muna rubutu da karatu da Ajami, don haka akwai literacy, mutane da yawa suna da wannan literacy. Don haka wannan wata fa'ida ce da amfani da wannan tsarin ya yi. Wata abin da muke so, idan muna magana illolin wannan tsarin, sai mu yi adalci. Akwai fa'idodi da wannan tsarin ya zo da shi. Akwai lokacin da ya kasance yana amfani kafin zuwan mulki, shi yake da amfani, shi ya bambanta mu da kudancin Najeriya. Ya kasance Turawan mulkin mallaka a wannan lokacin suna jin daɗi, sun samu arewacin Najeriya ƙasansu. Lokacin da arewacin Najeriya ta faɗi, Sokoto ta faɗi, akwai wani speech da jagoransu ya yi a parliament in Ingila wanda yana nan rubuta yanzu a intanet, na jin daɗi cewa Sokoto ta faɗi ƙasan Turawan mulkin mallaka. Domin me? Domin Sokoto a lokacin ba irin Cross River ba ce, Sokoto a lokacin ba irin Delta ba ce. Ita ko sun ci ta, sun iske mutane ba rubutu, ba karatu, ba ilimi, ba aiki da ilimi. Amma ko da aka zo ƙasar Hausa nan, an same mu da ilimi da rubutu da karatu da tsari da mallamai. Duk wani tsari da Bature ya zo da shi, sai da aka iske muna da shi. Abinda Bature ya yi, akwai wani babban malami a America, Imra Lapidus, yana da wani littafi da ake ce ma History of Islamic Society, voluminous collection, yana da volumes volumes. Cikin abin da ake tattaunawa, ko da Bature ya zo da tsari ne a irin nan arewacin Najeriya, irin ƙasashen da musulmi suke da, ya iske suna da tsari. Misali, Bature da ya zo ya iske akwai sarakuna, akwai sarkin musulmi, akwai sarkin Kano, akwai Sarkin Zazzau, akwai sarakuna, ya iske su. Ya iske akwai ministoci, watan waziri. Waziri ne da Larabci shi ake ma minista. Akwai sarkin kaza, akwai sarkin kaza suke kamawa. Ya iske akwai 'yan sanda, watan ya iske akwai fadawan sarki da wanda ake izawa su an su kaza da kaza da kaza. Ya iske akwai malami, akwai sarkin malamai. Bureaucracy ce tsayayyarta ya isko. Shi abin da ya zo ya yi shine, sai ya zo zai tafiya, sai ya aje wa'annan. Maimakon sarkin malamai sai ya yi professor da vice chancellor, maimakon waziri na sarki sai ya yi minista, maimakon sarki sai ya yi governor ko ya yi shugaban kasa, maimakon wa'annan fadawan sai ya nashi 'yan sanda, sai ya yi nashi ya shuwa. Don shi abin da ya kawo kawai ya kawo wani tsari ne wanda ya isko wani iri ne, amma yana ganin nashi ya fi ya kawo. Mi ya kawo muna wannan? Wannan almajirancin da karatun da ake shi ya taimaka muna, ya zan ko da Bature ya zo akwai wannan bureaucracy a ƙasa, akwai wannan ci gaban da Turawan mulkin mallaka babu takarda ko ɗaya da suka karanta akan parliament Ingila cewa ga Ibadan ta faɗi, cewa ga Cross River ta faɗi, cewa ga Delta ta faɗi, cewa ga Lagos ta faɗi, amma Sokoto na faɗuwa.